Karamar hukumar Dutse, akwai mai ba gwamna shawara kan harkokin jam'iyya, akwai ɗan majalisa mazaɓar Hadeja, suna dai da dama. So ga su, Allah ya kawo su kuma suna so za su ce ko za su gaya muku wani abu.
Shi chairman ba zai ce ko.
APC! APC! Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya ba mu nasara. Muna muku murna da wannan abu da ake mai alkhairi. Ana so ne amfani da wannan dama na gabatar da shugaban tsare-tsare na jiha na wannan congress da aka yi ko za ake yi a wannan jiha mai albarka. Sunansa Dr. Lawan Yunusa Danzomo. Tun da zai yana wannan wuri yana jiran wannan kwamiti don su zo su aiwatar da abin da aka ɗora musu a jam'iyyance. Alhamdulillah, wannan kwamiti ya zo. Kafin shugaban wannan kwamiti na ƙasa da ya zo wannan ƙaramar hukuma mai albarka ya yi bayani, zan miƙa wannan abin jawabi ga shi shugaban wannan kwamiti na jiha, Dr. Lawan Yunusa Danzomo, kwamishinan ilimi.
Jama'a, assalamu alaikum. APC! APC! To Allah ya ba da jagora. Jama'a, assalamu alaikum. A kamar yadda mai jawabi na gaba ya gabatar, ya ce Allah ya kawo nan guri tun kafin su su ƙara suna zo na da an aiwatar da abin da muka sa a gaban mu yau. Shine abin da aka yi na farko, a ƙaddamar da kwamitocin shugabanni na mazaɓu na jam'iyyar APC, kuma an yi wannan, an rantsar da su. Yanzu sun zama sahihan shugabanni wanda Allah ya ɗora musu nauyin jagorancin jam'iyya a wannan mazaɓu nasu. Saboda haka muna taya su murna, muna musu fata alkhairi, kuma muna su addu'a Allah ya musu jagoranci, Allah ya fidda su kunya nauyin da aka ɗora musu. Sannan abu na biyu kuma shine aka kuma tabbatar da waɗanda suka tsaya takara a matsayin shugabanni na matakin ƙaramar hukuma, wanda tun daga kan shugaban jam'iyya da mataimakinsa da woman leader da mataimakinta da youth leader da mataimakinsa har zuwa kan exco official. Kuma an yi an ambata sunan kowa, mutane sun ce sun amince da shugabancinsu, sun amince da zaɓensu da aka yi. Muna musu addu'a, muna musu fata alkhairi, Allah ya musu jagoranci, Allah ya ba su ikon sake da aka ɗora musu, Allah ya ƙara haɗa kanmu. To kafin nan kuma akwai shugabanni da suka aka turo daga Abuja, kamar yadda mu muke na jiha, su ma sun zo domin su zo su ga abin da muke yi, don su je su kai report cewa ga abin da suka tara an yi a Jigawa, abin da aka yi na haɗin kai, na consensus, na sulhu, na yarjejeniya, kuma mutane sun amince da shi. Zan kirawo shi shugabansu na tawagarsu, Alhaji Haruna, domin ya bayani takaitacce akan abin da ya kawo su, kuma ya muku godiya akan irin abin da ka aiwatar.
APC! APC! Saboda lokaci, a gurguje za mu gabatar da bayani kamar yadda shi shugaba na jiha ya yi bayani cewa an riga an yi wannan zaɓe na shugabannin jam'iyya na matakin ƙananan hukumomi, ya yi an yi shi a nan a Gagarawa, kuma an yi shi akan consensus. Haka ne? An tabbatar da haka ne? Wannan shine makasudin zuwan mu, mu tabbatar da an yi shi yanda aka tsara. Kuma dama mun tabbatar da cewa wannan karamar hukuma ta Gagarawa ba za ta zama daban da sauran ƙananan hukumomi da muka je ba. Kuma da muka zo sai muka tadda cewa al'ummar da muka tadda nan gurin kamar yanzu ake zaɓen. Ciyaman, barka da ƙoƙari. Kuma duk waɗanda aka zaɓa ɗin nan, ku sani cewa amana ce al'umma suka baku, amana ce jam'iyyar nan a hannunku, kuma domin ku aiwatar da abubuwan da za su sa jam'iyyar nan ta ci gaba saboda zaɓukan da ke gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya sa albarka, tunda mun tabbatar da abin da aka ce a yi an aiwatar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
APC! APC! To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, bakin mu sun zo, kun ji bayanin su.
To zan ba chairman na mulki, zai yi godiya. Zai yi godiya kuma ya addu'a.
Sai da tijo.
APC! APC! Allah ya taimake mu. Da farko dai mun yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da Allah ya tabbatar mana da ita, muka samu cikakkun shugabanni na mazaɓu da na local government. Kuma muna yi wa bakinmu barka da zuwa. Sannan kuma mun yi wa mutanenmu godiya saboda haɗin kan da suka bayar. Abubuwan nan suka zo suka tafi lamin lafiya, kamar yadda waɗanda suke son kawo wani rudani da suke bayanin cewa za a yi rigima. Da yake da Allah muka dogara, Allah ya tabbatar mana da wannan abu ya zo ya tabbata, ya wuce lami lafiya. Saboda haka mun yi wa Allah godiya, sannan mun yi wa mai girma gwamna godiya. Allah ya tabbatar masa da abin da yake mafi alkhairi a nan gaba. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya sauke ku lafiya, da waɗanda suka zo su ma muna fatan kowa zai koma gidajensa lafiya. Saboda haka mu yi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin Annabi 10.